Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina muku godiya, ina son abin partagen bidiyo a ilakin. Kun ga na yi kwana 2 ba ganin su marizo su ba, wallahi alhamdulillah. Babu komi kuma lafiya lau nake. To alhamdulillah, yau din ma wasu ƴan uwa nake so in ba wata amsa ta ɓoye. Paske akwai wasu bayan Allah da ko da yaushe ina gamuwa da bidiyon su, kuma akwai ma masu yi min wannan maganan ma a zahirance na cewa wai me yasa wai shi Ibrahim Traoré ga ya fi kowane shugaban ƙasa aiki a cikin su. To alhamdulillahi rabbil alamina, Ibrahim Traore yana aiki alhamdulillahi sosai. Amma Ibrahim Traore bai yi Abdurrahman Tchiani aiki na ƙasa ba a zahirance. Na farko, amsa da nake so in baka guda. Ibrahim Traore yana da 'yan bokon Burkina gaba ɗaya ɗinsu. A 90% duk suna bayan Ibrahim Traore, suna tallata abin da Ibrahim Traore ka yi. Dole ne wannan wajen ku ga wannan waje. Sannan magana ta biyu, abin da nake so in baku a wajen Niger. A Niger, in ka bincika a 'yan bokon Niger, su kuma 80% ba su bayan Abdulrahman Tchiani. Balle su tallata aikin shi. Sannan akwai abin da nake so, wanda nake so an nace maka a zahirance nake son ku gane. Yau idan ka tsaya ka tuna na gani, duk aikin da Abdulrahman Tchiani zai yi, wanda yake aiki ne mai haɗari ga rayuwa ta shi kana shi na yi. Dan haka abin da sa ni ban yarda da magana cewa Ibrahim Traore ya yi shi aiki ba kenan. Saboda ayyukan Abdulrahman Tchiani duka masu haɗari ne yake nan yana yi. Yau a Afirka da ka fara jin an ce an amshi usine daga Faransa, Niger ta fara. Abdulrahman Tchiani ya fara amshe ma Faransa usine. Wai ku tuna na kunciya abinda Faransa ke bugun gaba da shi, Europe tana bugun gaba da shi. Abdulrahman Tchiani ya zaka ya ba da rayuwa ta a wannan lokacin, ya ce ya amshe shi. A lokacin komai na iya faruwa, amma kuma ya tara gaba da ya ce ya amshe wannan usine din na uranium. Ba a wuce uranium, a komo ku dawo wajen ruwa waɗanda muke sha. Kamfani a Faransa, kamfanin Faransa ne ke ba mu ruwa a lokacin. Shi ne muka sayi ruwa ga kamfanin Faransa. Nijar ta daka ta amshi wannan kamfani, shi ma kun san wani haɗari ne. To kare da karau, sannan Bolloré, wani kamfani shi ma na Faransa wanda an riƙe da douane ta Nijar ma gaba ɗaya an saida mai ita. Tun da bi a saida mai tana zaman kwantara. Idan ya zan example, for example zani baku, idan ya zan cewa douane ɗin Nijar shekara suna sa miliyar 50, to ita kuma ta yi discuter za ta ba Nijar ko miliyan 40 ko 30. Ita kuma da wannan lokacin idan ma ana so douane ta Nijar ta kawo miliyar 100, duka na Faransa ne. Kuma a dukka ministère Faransa tana da délégué wanda ga kula mata abubuwan da ake yi a cikin ministère. Yanzu da wannan gwamnatin ya zaka duka ya ce ko alama duka ya amshe wa'annan abu, shi ma wata rayuwa ce, wani sai da rai ne, sai an sai da rai an ce a nemo suna yan uwa. Dan haka abin da nake son faɗa muku, wa'anda ba su yarda da wannan gwamnatin ta Abdulrahman Tchiani ba, wallahi suna iya su yarda 100%. Wallahi abin da ya rage ma wannan gwamnatin goyon bayan mu mu yan ƙasa. Wallahi in suna da goyon bayan mu yadda Ibrahim Traore yake da goyon bayan yan Burkina, billahi lazi ba abin da Nijar ba ta iya yi, kuma ba abin da wa'annan shugabanni ba su iya yi. To matsalar inda take, mu ne yan ƙasa, mu ne ba mu ba da goyon bayan mu duka 100% ba. Kenan shine ya rage mu wannan gwamnatocin. Abin da muke so ga yan ƙasa, wallahi ku ba da goyon baya kullum wannan gwamnatin, wallahi su kwana su tashi. Sannan a tun lokacin Tanja Muhammadu, tun Tanja Muhammadu marabin ɗan Nijar ga ce wannan lokacin da yunwa ta zage takobi, duk manomi ya san lokacin da aka ce ta zage takobi, lokacin da babu hatsi sun yi kanu amma ba su nuna ba, sun fara kanu ba su nuna ba, ba inda za ka yi samu wani aiki. Sai ka zo a lokacin nan ga cika ga buhun hatsi ana sai suwa jikka 16, jikka 15, sabon hatsi ɗanyu, tsohon hatsi jikka 18. Tun a lokacin Tanja marbin mu da wannan arhon hatsi, arhon abinci kamar haka, tun a lokacin Tanja marbin mu da wannan abin. Kenan yan uwa, menene ya rage mu da bancin mu yi Allah godiya? Shin a lokacin ni ban tsammani wani akwai wani abin da talaka ga so bancin sauƙin rayuwa. Talaka bai dibi a bashi wani matsayi, sauƙin rayuwa yake so. Don haka muna kira ga waɗannan gwamnatocin su ci gaba da ba talakawa sauƙin rayuwa. Wallahi talakawa su ku ne a su suna aku. Wallahi idan kuna gyara ma talaka da rai ne, wallahi ba wani wanda isa ya hito ya bata kuma ku talaka. Duk ina masu ɓace ɓacen nan yanzu suna nan, mun gani ƙyan adawa ku da yawa waɗanda sun dawo sun komo tare da ku, kuma suna bin ku yanzu 100%, kuma haka na muke so. Kada mutum ya ce a'a shi kullum ina nan matsayina. In ka ga abin gaskiya an yi, to kai to ga gaskiya kana bayan wannan abin. Shi ne muke so kawai. Allah Ubangiji ya shirye suwa, kuma Allah Ubangiji ya ƙara gyara rayukan mu 'yan Nijar, mu so junan mu. Akwai wani taro da aka yi shekaran jiya wanda ya birga ni, wannan kuma shine a ƙarhin tahiyar Nijar, saboda sarakuna a bada su bisa matsayinsu. Muna kira ga gwamnatin Nijar, wannan bidiyon za ni zo da shi daga baya insha Allah. Salamu alaikum.